Shine wajen zaman sallah. Yanzu abin da ya rage zan siffanta mana kenan. Zaman sallah iri uku ne. Sallah tana da zama iri uku. Duk za mu siffanta waɗannan zama insha Allah. Akwai zaman da ake kira iftirash, akwai zaman da ake kira at-tawarruk, akwai zaman da ake kira al-iqa'a. Zaman ainihin da ake kira al-iftirash da al-iqa'a, to shi ana yin shi a tsakanin sujuda guda biyu. Jama'a su kiyaye, a tsakanin sujuda guda biyu. Gashi kamar haka: idan kai sujuda farko, idan ka ɗago ta biyu, sai ka yi irin wannan zaman. Kaga yadda gabanka zai kasance, bayan ka kwa ga yadda zai kasance haka. Wannan ƙafarka, wannan ta hagu kenan, sai ka kwantar da ita haka, sai ka zauna a kanta. Wannan ta dama kuma sai ka yi mata haka, sai ka kafe ta. To haka ake. Don haka ku duba da kyau, kowa ya duba, haka ake. Haka ake in aka yi sujuda ta ɗaya, to ta biyu sai a ɗago, sai a yi haka. Zaman da ke tsakaninsu, wannan zaman za ka iya haka. In ba ka yi haka ba, in ka so tsakanin sujuda za ka iya wannan zaman haka, ka haɗe ƙafafuwanka haka kan diddigenka haka, sai ka zauna tsakanin sujuda biyu. Amma kaɗai ake yin irin wannan shi. Ka yi sujuda ɗaya, ta biyu kafin kai sai ka zauna haka. In kai haka daidai ne, in kuma ka so sai ka yi haka. Da namiji da mace duk za su iya yin haka, kuma za su iya yin haka. Ina fatan jama'a sun gane.